The 15 graduating students, all females, were beautifully adorned in Islamia attire, signifying the importance of the day in their lives.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Speaking during the ceremony, the director of Madrasatul Al-Fawzan Litafizul Quran wa Lughatul Arabiya Kudan, Malam Abdullahi Sanusi, highlighted some of the achievements recorded by the school since its inception.
Cikin fa'idoji ko nasarori da wannan makaranta ta samu tun a farkon al'amari shine ta yi ƙoƙarin haɗi kan al'umma ta hanyar nuna rashin wani bambanci na abin da ya shafi aƙida, ba don komai ba sai don a samar da karatun shine burinmu.
In a remark, the teacher of the graduating class, Malam Abdullahi Haya, said memorizing the Holy Quran comes with divine rewards from Allah, including protection, purification of the soul, and the elevation of self-esteem, among others.
Sun yi amfani da ɗulin zaman ɗin nan, an ɗauki tsawon lokaci, kuma gashi yanzu an cimma abin da ake buƙata. Allah ya sa 'yan bayansu su ma su koyi da su ko.
Lecturer at the event, Sheikh Muhammad Kabir Mikail Ashikawi, emphasized the importance of parents instilling moral values as well as both Islamic and Western education in their children.
Ariyar da kake zaune tana da tasiri a wajen rayuwar 'ya'yayen da za ka haifo a cikin gari. Shi yasa masu iya magana suka ce, mai wayau kada ya zauna a wasu wurare komin arhan gurin.
Earlier in a keynote address, the district head of Hunkuyi, Chiritawan Zazzau, Alhaji Amin Muhammad Ashiru, congratulated the graduates on their memorable achievement and urged them not to waver but to continue seeking more knowledge.
Su kuma ɗalibai su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi aiki da abin da suka koya a makaranta.
Also commenting, a representative of neighboring communities, Suleiman Barmo, called on the school management to establish similar schools outside Kudan to enable more students to benefit. Some of the graduating students expressed their views.
Gaskiya na ji farin ciki sosai mara misaltuwa, kuma gaskiya dai yau ranar ta kasance mun ta daban.
Nasihan da zan miƙa zuwa ga 'yan uwana ɗalibai shine su jajirce gurin ganin sun nemi ilimi, musamman na Alƙur'ani.
Na su suka jajirce na tsaya, da a ce ba din su ba da ba zan kai wannan matakin ba.
The ceremony was graced by dignitaries including traditional leaders, parents, guardians, students, and well-wishers.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Saliu Saad,